Mu dage da ƙafafuwanmu, wallahi ba su iya ƙara musu.
Wallahi muna yawa.
Babu wanda bai san nan hawan Fangal Tama ba.
Mun sani.
Da duwatsunan nan.
Mun sani.
Daga zuwa na ban yi sati 3 ba sai da na haɗa ɗan ɓarawo ya leƙo waje.
Allah ya ƙare.
Idan har zamu idan har ni kaɗai zan iya hana ɓarawo ya yi motsi kuma in bi shi in kama shi da hannu da Mu kamo shi mu zo da shi.
Wallahi mun sani.
Ku kalli irin wannan yawan namu.
Wallahi.
Za mu tsaya mu yaƙe su, za su muna rashin.
Wani bi mutane sai kuma muna da labarin ka
Kowa ya ci zuciya ta, mutuwa guda ce.
Guda ce.
Wannan mutanen yanzu muka fara yaƙi da su.
Yanzu muka fara. Allah ya ƙare.
Allah taimaka. Allah ba mu sa'a.
Wallahi mun sayar.
Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu.
Allah ya kare mu.
Kuma insha Allah ina da tabbaci da yaƙini na cewa gwamnati za ta taimake mu akan wannan.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya ƙare.
Insha Allah.
Allah ya ƙare.
Jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ke cewa dakarun sojin rundunar Hadarin Daji sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama a ƙauyen Mayanci. Daga cikin waɗanda aka kashen hadda ƙasar gumin ɗan fashin dajin nan da aka fi sani da Kacalla Habibu Sububu, wanda bayanai ke cewa ya daɗe na addabar mazauna jihohin arewa maso yamma. Sun kuma ƙwace babura da bindigogi da kuma alburusai da dama. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Rundunar sojojin dai sun samu nasarar hallaka ɗan bindigar ne bayan ɗauke ba daɗi tsakaninsu da 'yan fashin dajin a tsakanin Kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci a ƙananan hukumomin Zurmi da Anka da ke jihar ta Zamfara. Mallam Manir Fura Girke ɗan jarida ne mai binciken ƙwaƙwaf akan sha'anin tsaro, ya kuma tattaro bayanai akan abin da ya faru, ga kuma abin da ya shaida a BBC.
Kacalla Halilu Sububu shine shugaban 'yan fashin daji da ke arewa maso yamma gabaki ɗayanta. Sannan ya shahara gurin siye da siyar da makamai. Jiya da daddare tun bayan sallar magariba ake ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro na soji a tsakanin Maru, Kwana Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci. Ya fito ne daga ƙauyen Jajjaye da ke yammacin garin Dole Moriki a ƙaramar hukumar Zurmi, inda zai koma Anka. A nan ne jami'an tsaro suka samu bayanan sirri, aka yi ta fafata da shi har zuwa daren jiya kawo zuwa asubahin yau. Alhamdulillahi, sun yi nasarar kashe Kacalla Halilu tare da manyan kwamandojin shi. An samu mashina sama da 27 da manyan bindigu irin PKT, GPMG da kuma rocket launcher da kuma abin da ya shafi AK-47.
Dan jaridar mai bincike akan lamuran tsaro ya bayyana kashe Halilu Sububu a matsayin gagarumar nasara kuma ɗaya daga cikin manyan ginshiƙan kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin na Arewa.
Ka gan mu nan kamar waɗanda suka tafi aikin hajji, mutanen Zamfara da wasu jihohi irin Katsina da Kebbi da Sokoto ke ina tabbatar ma da ko waɗanda yanzu haka sun siyo dabbobi suna yanka saboda da murna.
Da yake an daɗe waɗannan yankuna suna fama da hare-haren 'yan bindiga, kamar ya za ka bayyana haka game da ci gaba da aka samu a sha'anin tsaro?
Wannan gagarumin nasara ce ba wai iya ga jami'an tsaro ba, har ga al'umma ga baki ɗaya, saboda yanzu ka ga noma aka yi kuma an yi noma da yawa, mutane na so su girba kayan amfanin gonarsu, amma wasu daga yankunan ɓarayi, musamman daga yaran Halilu ɗin, suna hanawa. Ba iya nasara Halilu za a tsaya ba, a'a, a ci gaba da bin su kamar yadda ake yi, jiragen sama na yi, sojoji na ƙasa suna bi, in Allah yadda wannan abun zai ƙare insha Allah.
Hasali ma dai kashe ɗan bindigar, a cewar mazauna garuruwan na Zamfara da suka sha fama da hare-haren 'yan bindiga, wannan babban nasara ce gare su.
To alhamdulillah, duk wani ɗan Zamfara ko yankin Maroma dai musamman suna cikin farin ciki a umma wannan yankin, saboda waɗannan suna cikin mutanen da suka addabi wannan yanki da Zamfara da wasu sassa na gefe-gehen Zamfara.
Kamar shi wannan ɗan bindiga Halilu Sububu, wani irin ƙarin bayani za ka yi game da yadda ya addabi waɗannan yankuna?
Yana da yara sun kasu sassa daban-daban, sannan cikin yara ne su ne suka addabi yankin Maru, har cikin garin Maru ma yara ne sun saba shigowa su yi aika aika, su kashe mutane, su ɗauka, su yi garkuwa da sauransu. Kashe shi babban nasara ce an ka samu sosai.
Sai dai har ya zuwa wannan lokaci rundunar sojojin Najeriya ba su fito fili sun tabbatar da nasarar ko akasinta ba. Wani bincike da jaridar PR Najeriya ta yi ya nuna cewa Halilu Sububu ne ya kitsa kisan matukin jirgin na mara matuki na hukumar farin kaya ta Najeriya DSS kimanin watanni 2 da suka gabata. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.